Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka saba kuke biyo mu a koda yaushe. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. A yau muna 17 ga watan 7 2023, wato muna tare da ni da Sanata Tawa. Kamar yadda kuka saba kuke biyo mu a koda yaushe, ni da Sanata Tawa, kuna jin mu daban-daban. To Sanata Tawa dai, in ba ku manta ba, akwai hira da muka yi ta wacce muka tattauna wacce za ta tafi babban biki da suka shirya wanda aka yi a birnin jihar Kebbi, wanda aka yi wannan biki kuma aka yi shi lafiya aka ƙare lafiya. Alhamdulillah, Sanata Tawa dai ta dawo jihar Kano, kuma tunda ta dawo jihar Kano mun ga jikin Sanata Tawa dai ya to a sake, kamar ma ta nuna yan gurmaɗan nata, kamar tana ganin ta je ta ga da tana ta tunanin tana kuranta yan gurmaɗan. To amma kuma ta je an ce a gabanta a can an bibbige yan gurmaɗa a jihar Kebbi. To mun ga dada jikinta duk ya sanyi, kuma ta da jihar Kano an ce ga ministan tsaro Ramadan ya zo ya tsare jihar Kano, ya hana Sanata Tawa ta sha ruwa. To har yanzu dai sanata dai jikinta dai mun ga bai dawo kamar yadda yake da dawowa ba. Amma dai da farko Sanata Tawa, sannu da dawowa jihar Kano. Daga wannan lokaci me zaki fara cewa masoyanki?
Yauwa Malam Musbahu Kano YouTube, sannan ka dai. To masoyana, assalamu alaikum, duk duniyar da kuke ne muku fatan alkhairi. In ce dai taku sanata da kuka sani. Ku yi haƙuri, kwana biyu na san za ku yi ta jimami, me ya same ni, me ya faru, ba kwa ji na. To kun san yau da gobe an ce sai Allah. To ina da ɗan cikin wani yanayi ne, amma da yardan Allah na san nan da yan lokaci kalilan Allah zai yaye abin da ya dame ni a cikin lamarina. Saboda haka ku yi haƙuri. Na dawo kuma yanzu Allah yadda zan ringa yi muku magana jifa-jifa. Da kake cewa na je birnin Kebbi an buge min yara. Ai ba yi gwani ba. Yasa kan tafi birnin Kebbi ba yadda ban da Ramadan ba a garin jihar Kano, na ce zo mu tafi. Ka zo mu tafi birnin Kebbi. Ramadan ya san akwai masu allaka shi, ya sani. Yasa bai biyo ni ba, kuma na je birnin Kebbi an yi taro lafiya, an gama lafiya. Kuma 'yan wasa sun zo yadda baka tunani, an yi damban, an yi damban da ya burge ba da sha'awa. Sabida haka ni ba wanda zai daga min hannu akan zuwa birnin Kebbi ya ce min an yi dambe ko an yi waye. Wallahi ni sai da na shiga garin ma na ƙara tabbatar cewa gurra ma da mayaƙan gaske ne.
To sanata dai alhamdulillahi, kuma duba da cewa kin shiga jihar Kebbi, kina shiga filin wasa sai kika ci karo da dodon da ya hana ki sakakat a baya, Autan Mamman a jihar Kebbi. Shine muka ga cewa ga baki ɗaya zabare-zabaren da kike a jihar Kebbi ma biki ba saboda Autan Mamman ya dara a jihar Kebbi. An ce akwai gurmaɗin da suka dinga sa riga da yawa saboda ganin Autan Mamman a jihar Kebbi. Me za ki ce?
Wane mutum, yaron ba ka yi ba magwari. Ai ya sa wani karin magana da ake cewa a banza talaka ya girma sarki, ai shine sunan wannan zuwan da na yi. Eh, kuma ana cewa ai Autan Mamman da ya je birnin Kebbi ya gani na gan shi, mun gaisa, ga ɗaki na gana shi. Shi ma ya san yaƙin wannan garin ya fi ƙarfin kansa. Autan Mamman muka yi kwana ukun da muka a wannan garin bai kwaɓe riga da suna ya damba ba. Ya dai je wayan birnin Kebbi shoye.
Kamar ya bai kwaɓe riga ba, mutumin Ya shigo fili ne masa kiɗa?
ya isa kwaɓe riga. Wane mutum, shi dai ya tafi dai neman na koko da sigarsa. Amma maganan da ya ce zai yaki, ya san yaƙin ya wuce tunaninsa wallahi.
Kamar ya yaƙi ya wuce tunaninsa?
Ai ni kaina da na shiga birnin Kebbi wallahi fargaba na dangaye, na ce kai.
Saboda kin ga Autan Mamman.
Na ce haka nake da samudawa gura maɗoɗi. Na ce shine ba yi min orders ba nake zuwa can ƙasashe irin su Kwatano su ina ne ina hayan mutane. Na ce dama ni ina da wayannan mayaka a guri. Wallahi tallahi Autan Mamman duk rayuwar da ya yi a kwana ukun nan wallahi ya kasa kama dambe.
Ba kya ganin cewa tausayawa waɗanda ya gani a gurin ne kayi sa bai kama?
Ya tausayawa gani yayi yara ƙananu ne, amma kana kallon su kira tsamudawa Allah ya sare musu. Wayannan kana gani ma ba sai an gaya ma ba mala'iku. Wayannan suka kama Autan Mamman, Allah na tuba astaghfirullah, ji zai uwa mala'ika zara rai ne riƙe shi.
Sanata, kafa ki dinga cika baki da cewa bayan a baya an ga Autan Mamman inda ya zama Kadangaren tulun baki kadangaren bakin tulu a faɗin Najeriya a dambe. Kuma gashi a jihar Kebbi ma da kika gan shi, duk wannan zumuɗin da kike yi ba a ga kina yi ba. Interview ma an ja ki an ce ki zo za interview da ke a can, kin kasa. Har kika je jihar Kebbi kika dawo, kin kasa tsaya ki wata interview saboda kika ga Autan Mamman a gaban ki.
Allahu akbar, ai ka san ce ba girma ga damusa ba. Ni sanata ban wuce yadda ake gani na. Da na shiga birnin Kebbi ma wasu cewa suke, a mun ɗauka za mu ga wata babba kaza yi kaza, jinki ya fi ganin ki. Na ce haka Allah yake yi kwansa. Ai na gaya ma musu bawo, kai karan kanka ai kallo ya baka. Wallahi da na shiga garin nan, duk kurin da ake min a Kano, ni ban sha kunu ba, ban yi wayo ba. Da na je kai sabagen wadatar kunu ma sai da na yi guzuri na to jihar Kano. Kuma sannan yaya na akwai wani yaro a garin nan, na kwallafa raina akan in sato shi. Ba yadda ban ba in sato wannan ɗan.
A tsaya, tsaya, tsaya mana, na ji kina ki sato shi. Baki da matsayin da za a iya turo miki dan wasa ko waye ki sato, sai ki sato. To kin yi ta baya ma an hana ki.
A'a, haƙƙi ne na mai gidan dambe. Ni ma kuma na haƙa ai ban kyautata mai ba. Saboda shi ma gidan da shi yake tutiya. Shi ma gidan karan kansa da wannan yaron yake tutiya, mai gidan damban. Amma na so a ce Ramadan ya je birnin Kebbi. Autan Mamman da ya gan wannan bahagon alkansila hainin babban. La ila illallahu. Gaskiya gaskiya gura ma da gaishe ku, na ƙara jinjina muku. Ai yasa nake cewa ni da ku mutuka raba takalmin kaza.
Ke sanata, kafa mutane su ga cewa kamar wani abin nan kike yi, saboda kin ga kin riga kin taka jihar Kebbi, kuma Autan Mamman ya je, Autan Mamman ya je ya hana ku sakat a jihar Kebbi, ya fito an rasa mai kama shi.
Maka mutum kullum sai dan an yi kiɗa ya zo ya gama taye da makwalinsa ya fito mana, ya ga yara yangu yangu yan ƙananan alaki, ya san ko da wasa ya kwaɓe wayannan kunyata shi za su yi. Wallahi har ya baro garin bai dambaɗi ba.
To misali a cikin gudunma da zaki iya ga mana wanda ya je kama shi ya ce bai ba zai yi ba?
Sun fi dubu ma a gida.
Kamar da waye da waye?
Sun fi dubu ma. Ka ga na farko ni a gaba na wanda aka gani ba har mai takwasara ya kama shi ya kasa yi. Abu yaro wuta wuta shi ma ya kama shi ya ce bai zai yi ba. Babu alkansila babban shi ma ya kama shi ya ce a miya haƙuri. To sai ka ga yan waye rage mai.
Shi ya gaya miki ya ce a masa haƙuri.
Ya kasa yi. Shi ne aka zo aka bewa Ali Kanin Bello. Ali Kanin Bello ne zai dambe da bahagon wannan wuta wuta.
To ya wasan ya kaya?
Su A an yi ɗauki ba daɗi ai wannan wasan.
Ƙarshen muke so ki.
La ila illallah, ai ƙarshe Allah bai kawo faɗuwa ba, mali kansa ya shi kansa ka gande garinsa ne, amma zai da ya ce kai tawa ba ku zo da alkhairi ba. Na ce mu da alkhairi muke tafiya dai inda muke.
To sanata, duba da cewa fa kina cika baki, kin san in taɓo miki baya, kin san fa Asiwaju Baba lokacin da ya duro jihar Kano ya shigo da 'yan dambansa wanda suka cika jihar Kano gabaki ɗaya, kasa motsi kika yi shiru. Ki ji in gaya miki, kika zama kamar ma babu ki a gidan damban nan, me zaki ce?
Allahu akbar, masu bawa ka tsotsa mai inda nake so. A shiwaju baba tawun giwa take na rakumi, mutum ya bakka ba dan Allah ba, ka riga ka yi taka ka yi ta yaro mai ja da kai ya ci ƙasa. Baba ka tukan ma baluwa. Ni ce nan ƙaramin alhaki kuma ni ce nan ƙaramar su babban su a cikin gidan Guramaɗa. A shiwaju baba dole zan ma kirari. Dole ne zan maka kirari arzikin babana Profesa Kawoji. Dole ne duk inda nake wallahi sai na ambato ka. Ai ni Asiwaju Baba da ya zo, ka san wancan zuwan da ya yi. Ka san ai shi ma sai da na taɓa shi da ya zo jihar Kano. Amma wannan na taɓa shi waju baba. Shi kansa ya san wannan lokacin na taɓa shi. Amma wannan zuwan da ya yi ya ce ya ta kin shirya, na ce baba ba zan yadda ka tafi da ɓacin rai na kwanakin da na bakka ba.
A wato kina nufin ɗaga masa ƙafa kika kenan?
A'a wallahi yaya na sun ɗaga baba kafa, ni na roƙi albarka na ce ku yi wa baba, na ce kun ga wancan zuwan da ya yi baba da ɓacin rai ya bar gidan nan. Na ce amma wannan karon ko dan arzikin baba na Profesa Kawoji a ɗan ɗaga mai kafa.
Ki ce oh ke ce wato kina so ki gaya wa masu saurare cewa kenan gurma ma a wannan rana ke kika sa suka kisa.
ya samu guda A'a Asiwaju Baba wancan Zuwan da ya gaskiya bai ji daɗin zuwa Kano ba. Bai ji daɗin zuwa Kano ba. Yasa wannan karon arzikin babana Profesa Kawoji kuma ya ce, na ce to kuma yayana ku ɗan ɗaga mai kafa ko ɗaya ne ya tafi cikin farin ciki.
Sanata, kafa a ce harara arewa kike yi.
To wannan raran arewa ne ba arewa yana da abin siya na ne, ai ni arewa ba su da abin siya. In baka manta ban na yawan maka wannan alfarin fa. Kaga yanzu akwai mai birnin sarkin samarin Zamfara, ce ne min ɗaya. Sannan ga babana katukan Mabaluwa, ce ne mun biyu a arewa ko. Sannan kuma akwai bawan Allah na shi ma ba ni sunansa, da zan siyu wayannan ko miliyan na ce yau nake nema a tare da su za su bani ko dan na da arewa. Amma ni kowa ya sani ni da Gurmaɗa amana ne, ra'ayina ba ta kuɗi ba ne, soyayya ne tsakanina da Allah nake son su. Saboda haka ba wani harara arewa, duk wanda ka ganye ban abu arewa ƙauna ne, ƙauna ne kuma silan arzikin babana Profesa Kawoji nake ci a gurin kowa. Ka ji dalili na.
To sanata, dai da yawa mutane yanzu sun ji rake kuma sun ji kamar inda kina yi kina tsalle kina zuro kai kina leƙo Jamus da alama. Sanata, dai ina ji kina nema kina ɗan sansano Jamus ko kina so za ki koma Jamus. In ma dai baki koma Jamus ba dai akwai dai wani dai babban abu dai a ƙasa dai tukuna.
To wanda babban abu ne? Ni ai ba na ai ni na gaya ma giwa nake ba na waige ai. Wallahi tallahi ba na waige.
To sanata.
To me Jamus zai ban da zai rikita ni ma in ce wai shi ya rage min zan komawa?
To sanata.
Gare su da za su ba.
Sanata, da kika dawo daga jihar Kebbi.
Duk wanda ka ganye bani abu a cikin arewa to ƙauna ne kawai da zumunci yasa suke mun. Kuma yasa nake gaya ma nace a ɓangaren wasan sport ni shalele nake, in dai a ɓangaren damba ne, wala kudu wala arewa wala ka ma ka sa na tuna bawan Allah nan da muka haɗa a birnin Kebbi. Ba ni sunansa, Sarki Dan Musa. Eh, shi ma in yana ji na kuma ina godiya a gare shi. Shi ma ya yi mun goma ta arziki da muka haɗa wannan garin.
Ce jikakki a ciki take.
Shi ma dai in ne mai godiya mara musantuwa. Ai ko ba a baka ko bai ba, mutum ya nuna ma ya san ka ya karrama ka, shi ma wani rigan arziki ne. Ba kude ne amma baka ga yadda muka yi da shi ba a wannan garin. Saboda haka shi ma in ne mai fatan alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya bar tarayyar mu.
To yanzu misali na jikin taɓo ɓangaren kudu, a kwana biyun nan a nan gidan hankalinki bai tashi ba kudawa odar da suka yi da suka kawo in kickboxing?
Wallahi kawo dariya ba. Ai ni ai baka ji jiya ba da ɗan lije ke magana na ce ne su kashe kansu.
To ai sun ce shirin da suka yi su ba ma da Jamus, su gura ma da suka yi shi.
Wake suka sha sun isa su tankari gwara maɗa. Duk aukan kan wani ɗan boxing ya isa mun ya zai mana wannan barazanar da ya ringa yi wa arewatawa gidan nan jiya mun ya isa ya mana. Ai mu kowa ya sani mun zo dan ba ya zo mun tafi.
Sanata, sanata ina
Ai mu muke yan gado. Ai mu gura maɗa mu yan gado ne. Ka gaya kuma su ji mu 'yan gado.
Sanata, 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 muna raba ki da kiwon kyalla kina killata.
Ba wani Wallahi musu babu ba wani ɗan ayan da zai zo ya ce zai ci gura maɗa da yaƙi. Kai Allah na tuba, astaghfirullah, sai dan ƙara kwana ne ya zo wa mutum, wallahi zai zo ya ce zai kawo mana warge.
Kafa mu neme ki mu zo za mu yi interview, 'yan kickboxing sun sumar da naki, mu zo muna cewa kina ina kina ɓuya.
Wallahi tallahi musu bawo ni ba na fargaba ko tattaɓa kunnen gwara maɗa ne a gabana da ƙarfi na nake takama duk inda nake.
To sanata, me fatan ki a ƙarshe?
To fata na masoya na ka ku ji kwana biyu sanata ba labari online, ban da waya, ba waya hannuna. Sabida haka duk wanda ya neme ni a WhatsApp bai same ni ba to na yadda waya ta har ga Allah. Amma na san nan da yan kwanaki kaɗan in Allah ya sare za ku je ni kuma na dawo online, za mu ci gaba da chatting da muke da ku a group. Zan shiga group da na san ya kamata wayanda abokanan arziki su fans ɗina, to ina ƙara tausar ku ba waya hannuna yasa kuka ga na san kuna nan kuna chatting ku ji ni duk masu bin YouTube ɗina, to ku yi haƙuri nan da yan kwanaki kaɗan Allah yadda da yardan Allah zan dawo online mu ci gaba da taɗin mu da muke yi da ku online.
To masu kallon da sauraron mu dai a wannan lokaci kun ji mu da sanata Tawa, duk dai da ta firgita amma tana yin kifaɗi, tana nuna kamar bata firgita ba.
To tana nuna cewa ai ita ma kamar ita ce dai, ita ce ɗin dai, tana fankama da waya da sauransu. To amma dai za mu zira ido mu gani, saboda da wasu wayannan yan kickboxing sun ce kan mai uwa jawabi, duk dai da mun ga dai yau din ma dai sun dan sha kisa dai an bige su, amma a shirye suke. Ina jinki.
Sannan Musbahu, to masoyan mu duk duniya duk inda kuke. Muna da biki na yar uwa rabin jiki wacce ake kira Ajiya Ramatu Jaji ranar Ladi, idan Allah ya ba mu aron rai ya kai mu, in Allah yadda muna birnin Abuja. Karrama wadda aka yi mata ita ma da ta samu mukami shugaban matan Guramaɗa na jihar Abuja. Masoya, ku yi mana fatan alkhairi. In muna da fans ma a can da za su zo mana, duk dai ba mu ki ku fa, muna kiran kowa. Kuma sannan sakona na ƙarshe, yar uwata rabin jikina, jinin jikina, yar uwata Hajiya Afsatu Yamai, ne miki fatan alkhairi. Ke ma kin san dama halin da nake ciki kwana biyu, kuma ina mai kara baki haƙuri. Na san yadda na rabu da ke a wancan garin, bacci kike yasa ba mu samu mun yi sallama ba. Ke ma in ne miki fatan alkhairi duk inda kike, fans dina, ina yi muku fatan alkhairi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh masu kallon mu da sauraron mu. A wannan lokaci a baya kun ji ni da Shagon Alabo, a wannan lokaci gani ga Shagon Alabo a jihar Kano. Shagon Alabo, barka da zuwa wannan fili namu na mu tattauna wanda za mu tattauna a hira da kai a wannan lokaci. Barka da zuwa.
Assalamu alaikum jama'a, ina gaida kowa da kowa, ban ƙyale kowa ba. Suna Sarkin Yaƙi Shagon Alabo Nuruddin.
To, Nuruddin Shagon Alabo kenan wanda kuka ji ni da shi a wannan lokaci, gashi muna tattaunawa. Za mu tattauna kai. To Shagon Alabo, da yawa wasu da ba su ma san sunanka na gaskiya ba, amma yanzu gashi ka faɗa Nuruddin kamar yadda suka ji. Kuma a baya dai mun tattauna hira da kai, Shagon Alabo ya faɗi inda aka haife shi, amma yanzu wasu za su ji wannan hira. Shagon Alabo, ka yi masu saurare bayanin inda aka haife ka a faɗin Najeriya.
Eh, assalamu alaikum jama'a, ni a garin Plateau Jos aka haife ni, Garkawa. Garkawa, Mikan Local Government. Ni dan Mikan Local Government ne, dan Jos ne ni.
To, Shagon Alabo, ka daina dambe, kuma da yawa mutane a baya sun ɗan kalle ka a dai wannan gida wanda ka tuɓe ka kuma ɗan dawowa haka zo ka yi dambe kamar guda uku zuwa huɗu. Wai Shagon Alabo, ka yi ritaya ne ko dama baka sa ritaya ba, ko kuma ka shirya lokacin ritaya? Wanda mutane suna ganin yaƙin da kai a baya da ƙoƙarin da kai a baya ya ci a ce yanzu tun da ba irin sa'annin ku a dambe wanda suke yi sai jefi jefi, ritaya ka yi ta, kuma ana cewa da ka yi ritaya kuma ka dawo. Wayya wannan lamari yake?
A ni dama ban taɓa cewa kowa ni na ritaya ba.
Na'am.
Abin da ya sa ga muka ritaya, ritayan dole ne ya sa muka yi. Saboda ba mu da sa'annin yin dambe.
Buga wasa. Na'am.
Da wanda za mu yi damben a yanzu sa'annin mu babu su. Kaka ba za mu ce mu mun daina dambe ba, tunda mu muna zuwa gidan dambe, kuma ba wai mun riƙe wata sana'an ba ne ba. Shi mutum in ya riƙe wani sana'a, to zai bar inda sana'an dambe yake. In ya ga dama zai iya zuwa ya kalli 'yan dambe inda rabon ya yi alheri ya musu alheri, ya juya ya tafi ya gaggaisa da kowa. To ni dama ko a lokacin ba na ce na bar dambe ba ne ba, ba ni da abokan dambe ne, shi yasa na haƙura. Amma in na zo Kano, wani bin ɗan liti yana ɗan nemo irin abokan dambe na na baya ɗin nan, sai ya kira ni ya sa mana kuɗi ya ce Dan dai a motsa ni, kuma yana tunanin ko na manta ne.
Dan dai a motsa ka.
To hanyar nan fan da na sani bare taɓa mance Baran taɓa mance ta ba.
Ba ka mance ta ba.
ko da sai dai kawai lokaci Yawwa.
Kawai sai dai lokaci da babu ƙarfi yanzu kamar da.
Haka mu yanzu ba lokacin mu ba ne ba. In muka ce za mu yi damben, ba mu isa mu yi abin da muka yi a baya ba.
Shagon Alabo, wani zubin ana dambe sai muga Shagon Alabo a baya kai kaɗai tsalle kake, kana zira hannu, kana ganin kamar kai ne kake ciki. Wai me kake tunawa kuma me kake ji a ranka idan kaga dan naka yana dambe, wannan tsalle da kake zira hannu?
Kai, ai wani bin wasu 'yan damben mu na kudu ni suna ɓata min rai ne, saboda gaskiya mu ba da zara da zuciya da bajinta na dambe, wallahi da in ka zo kanmu, ba fariya ba, ba yaban kai ba, wallahi Allah ko mun yi dambe, in dai ko ba mu buge ba, wallahi mun burge ka, ya ka mana alheri in sha mu Allah inda rabo. To amma sai ka ji 'yan damben yanzu Wai su je sun yi dambe sun tashi, wai ba a ba su komai, wai suke zagin irin 'yan kallon mu na kudu ɗin nan, waye waye su 'yan damben 'yan kallon kuɗin nan ma ba su da alheri, waye waye waye. To shi ba ko da wallahi Allah da kake gani ƙarya ne wallahi. In ka burge ba are ma sai ya baka kuɗi, ba ma ba kuɗe ba. In dai ka burge shi ka mai abin da yake so, oke ba ka burge ni ba kawai haka kawai in ɗau kuɗi in baka saboda ina tsoron ka. To 'yan damben mu na kudu in dai suna so su samu kuɗi gurin 'yan kallon mu, to su nuna bajinta, su nuna zuciya. Ba abin da ya fi zuciya. In dai kana da zuciya, wallahi Allah, wallahi tallahi, ka jajirce akan sana'an da ka riƙe, wallahi Allah ya kafi ƙarfin kowa, ya ka gagari kowa, ya ka buwaye kowa ma.
To wato Shago Alabo, ina so dai ka nuna masu saurare cewa kamar a baya wanda kudawanku suke nuna ba a ba su kuɗi, ba a waye, ka ce wai ba su yi aikin kuɗin ba kenan.
To me yasa mu da ake ba mu? Da ba a ba mu mu mun isa mu zagi 'yan kallon kudawa da? Ai ƙarya ne wallahi ka ce wai ɗan kallon kudu baya ba da kuɗi, wallahi sai dai baka burge shi ba. To wallahi Allah barin ga maka ji, wallahi da kan ɗan dambai ɗan mitsitsi ma daga kansu ma da ka san ba akwai kuɗi. To yi ba ɗan nan ba yi ba yanda ka san shi zuma ne da wuta, an yi ga ɗan neran nan bana tashi, to shi ya haƙa gara yake ma shi ma ya je ya buga. Amma na yanzu za ka gashi nan ma an buge ɗan uwan shi ma in gisa ya yi kishi ya je ko wallahi aka taɓa ɗan uwana, kai ba ma sa'a na ba ma yaro ɗan ƙarami, wallahi aka taɓa gane ki kamar an taɓa.